Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsagwaron kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je na makara wallahi.
Kai kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida.
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa. Ni ma mijina ne. Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban ba ki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi.
Kai gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko har 'yan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
Wanda yake musu abubuwan kamar wani nawa.
In dai akan mata wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaiɗan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Haba Fatima.
Jala min shiru, munafikin banza munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
Shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan. Mashiryin shirin Usi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin fito min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Usi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.
Malam lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shi kenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri. Ah, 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 ah,
Barka da dare, ina yi muku fatan alkhairi na nesa da na kusa, kuma muna ƙara godiya ga dukkanin masoyanmu da suke cikin Najeriya da wanda suke waje da na jiha-jiha. Alhamdulillah, mun sakonnin godiya ga dukkanin sauran masoyanmu wayanda suke amfani da magungunan da muka yi talla kamar yadda kuke gani. Ina ƙara tunatarwa a gare ku kamar yadda muka yi tallan magani wanda ya shafi iska wato jinni kenan. Insha Allahu idan ka ƙara bibiyan mu a wannan namba da kake gani za ka iya ƙara samun bayani akan wa'innan magunguna da muke talla, wato ɓangaren iska kenan jinnu, da kuma ɓangaren haƙori da ɓangaren kunne da ɓangaren ido. Idan ido na ruwa ko yana ƙaiƙayi ko yana ja, Za a iya tuntuɓar mu. Idan kuma kunne yana ruwa shi ma, ko kuma yana ba da wani iri ba kamar yadda aka saba ba, za a iya tuntuɓar mu. Idan kuma haƙori yana ciwo ko yana da kogo, shi ma za a iya tuntuɓar mu. Insha Allahu iska kuma, matsalar iska kuma, ko da mutum yana kwance a gida ne, da wanda kuma aka kai shi asibiti aka gwada shi aka duba aka cewa bai da wata matsala, amma kuma idan aka dawo gida yana da matsalar, to insha Allah wannan ma za a iya tuntuɓar mu. In Allah ya so ya yarda za mu ba da magani ingantacce. Ba mu yadda muka yi tallan wannan magani ba sai da muka tabbatar da cewa lallai yana yi kuma wasu sun gwada sun amfana. Mun gode da samun saƙonninku.